Nazarta TV. Kundin littattafan Hausa, ku kasance da mu.
Makirci kashi na 14.
Tunda ya shige ya rufo ƙofar bai san turka-turkar da ake ta zubawa ba a falon. Duk wani mahaluki da ke falon nan ya tausaya wa Mardiya yadda take gunji tana jijjiga, dole in ka gani abin ya taɓa maka zuciya. Kar ki so ki ga yadda Anna ke kuka tsabar yadda take jin tausayin Mardiya. Babban tashin hankalinta shine da tuna cewa Sagir ya ce Kairi na can. Sai hankalinta ya sake tashi dan ba su san a wani irin yanayi take ciki ba. Sosai Malam Jamilu ya dage da ruƙiyar da yake mata. Tun tana ihu da gunji har abin ya fara lafawa ta daina fisge-fisgen da take. Lakwas tai tana bin kowa da kallo, idan tana zuwa kan Anna ta kafe ta da ido ko kyaftawa ba ta. Gaba ɗaya kallon sai ya koma kanta da Anna. Ci gaba da kallon Anna take can sai kuma ga Mardiya ta fashe da kuka kuma bata ɗauke idanta daga kan Anna ba. Anna na ganin ta fara kuka ita ma ta fara murya cikin kuka ta ce, "Ki wa Allah ki buɗe baki ki min magana ko na samu jin wani abu ko kaɗan ne na daga cikin labarin Kairi na." Jiki a sanye Baffa ya kira sunan Anna. Mardiya na jin an ambaci sunan Anna ta waiga da sauri tana kallon shi. Da sauri ta sake waigawa wajen Anna cikin rashin kuzari Mardiya ta ɗaga yatsa ta nuna Anna kamar an fisgo magana daga bakinta ta ce, "Ke ce Anna?" A kusan tare Baffa da Malam Jamilu suka saki kabara. Anna kuwa rungume Mardiya ta sake yi tana gyaɗa kanta kamar ƙadangaruwa tana faɗi, "Ni ce Anna, Kairi na yin magana ta ko? Ya sunanki? Ina Kairi na take?" Duk kusan a lokaci ɗaya Anna ke wa Mardiya waɗannan tambayoyi. Tunda ta yi maganar su ɗaya bata sake cewa komi ba bayan sauke ajiyar zuciya ba abin da take cike da ƙarfafa musu gwiwa Malam Jamilu ya ce, "Ku bi a hankali insha Allah bakin zai buɗu. In kun lura da kyau yanzu ta fara gane mutane a kusa da ita ba kamar ɗazu ba da za ku ga tsantsar tsoro da tsananin firgici a idonta." Farar gorar da ya zo da ita ya miƙa ma Baffa sannan ya ce, "Ruwan zamzam da ayoyin Alƙur'ani ne a jiki, ku bata kafin ta kwanta, in ta tashi ma a sake bata sai mu ga yadda Allah zai yi da mu. Kun san dama ciwo ne ke shiga farar ɗaya, sauƙi kam a hankali yake samu." Bayan sun gama kwantarwa da Anna hankali suka ce za su wuce. Da sauri Anna ta dakatar da su ta ce, "Malam Jamilu dan Allah daga gobe in Allah ya kai mu a sa yara su fara saukar Alƙur'ani har mu ga ƙarshen komai, sannan ka turo kullum a zo a dinga ɗaukar abincin sadakan nan ba sai ranar Juma'a kaɗai ba." Sosai Malam Jamilu ya ji daɗi ya yi godiya tukun suka fice shi da Baffa. ‘Yan uwa mu dage da yawan yin sadaka, sadaka maganin masifa ce kowace iri kuwa. Suna fita Anna ta kama Mardiya ta ce, "Mu je a yi miki wanka, ki cire wannan tsumman da ke jikinki." Hanne ta kwala ma kira tana zuwa Anna ta ce, "Ki kawo min kayan da na ce ki siyo ɗazu, sannan ki haɗo ti mai kauri, kar ki sa suga, sannan Milo ya fi madarar yawa." Da to ta amsa sannan ta juya ta fice. Toilet ɗin cikin bedroom ɗinta ta wuce da ita. ‘Yar yaloluwar rigar jikinta ta cire mata. Anna na cire mata kayan tana sharce hawaye. A kiyasinta Mardiya za ta yi shekara 16, amma in ka kalle ta ba za ka taɓa cewa ta kai shekara 10 ba, tsabar yunwa da kuma rashin cin abinci mai gina jiki. Ruwa mai ɗumi sosai Anna ta tara a cikin bathtub, shower gel ta saka a cikin ruwan sannan ta kama Mardiya ta saka ta a ciki. Murya a sanye Anna ta ce, "Ki zauna a ciki, bari in je in dawo." Bata ce komai ba sai ma shiru da ta yi tana tuna abin da ya faru. Ajiyar zuciya mai nauyi ta sauke, gaba ɗaya hankalinta na kan Ummu da 'yar ƙanwarta Ismat. Suna can cikin uƙuba da tashin hankali. Yadda ruwan ɗumin ke ratsa dukkan wasu gaɓoɓin jikinta ya sa tuni ta fara bacci mai daɗi a cikin ruwa. Anna ta fita ne don ta barta ta jiƙu sosai. Fitowar Anna ya yi daidai da shigowar Imtiyaz, waya kare a kunnen shi yana magana. Zama ya kusa da Anna inda take zaune ta zabga tagumi, idan nan nata sun yi ƙulu-ƙulu. Yana aje wayar ya mai da hankalin shi gare ta. Kafe ta da ido yayi yana kallon yadda idanunta suka ɗan tasa alamar mutum ya sha kukan nan. Murya a sanye Imtiyaz ya ce, "Anna, shi fa wanda ya mutu baya dawowa fa. Ki imani ki fawwala ma Allah komi, damuwan nan da kike zama kullum a cikinta ba ita ce za ta kawo miki mafita ba." Kamar dama jira Anna take ta sake fashewa da kuka. A nan take gaya ma Imtiyaz bayyanar Sagir da kuma yarinyar da take kyautata zaton diyar Kairi ce. Sosai maganar ta daki Imtiyaz. Sannan a lokaci ɗaya wani abu na ɗarsuwa a cikin ranshi. Jiki a sanye yake tambaya inda Mardiya take. Tana wanka kawai Anna ta ce. Shiru wajen yayi. Hanna ce ta shigo ɗauke da ti da kuma ledar kayan da ta siyo ɗazu. Kai tsaye bedroom ɗin Anna ta wuce da kayan sannan ta shiga toilet inda Mardiya ke ta gyangyaɗinta a cikin ruwan wankan. Sauya mata ruwan ta sannan ta saka soso da sabulu ta wanke ta tas har gashin kanta da ya fara taruwa sosai sai da ta wanke mata shi. Tukun ta bata towel ta naɗo kanta da shi suka fito. Murya ƙasa ƙasa Imtiyaz ya ce, "Anna, ba kya zargin komai da lamarin nan?"
Tagumin fuskarta ta cire ta mai da kallonta gare shi sannan ta ce, "Ban fahimce ka ba, Imtiyaz." Murmushi yayi ya ce, "Ina nufin ba kya tunanin akwai saka hannun wata ko wani a cikin wannan lamarin? In ban mance ba, kin gaya min cewa da idonki kin ga gawar Anti Kairi da ta mijinta lokacin da gobara ta ƙona su, amma rana tsaka sai mijinta ya bayyana kuma a mawuyacin hali bayan mun san da cewa sun mutu." Shiru Anna ta yi bayan ta kafe Imtiyaz da idanu tana ƙara nazarin maganar shi da kyau. Tunowa yana da abin da zai yi ne yasa ya ce, "Bari in je dai, za mu ƙarasa maganar da safe, amma ki yi tunanin abin da na ce." Duk da maganar da ya yi mata ya kawo mata wani kokwanto a cikin ranta, amma yana saka kafar shi ya fita ta ji kokwanton ya fita a ranta. Tas ta nemi tunaninta ta rasa. Jiki ba ƙwari ta miƙe ta shige ɗaki inda Hanne ke ta fama da Mardiya da ta shanye tea ɗin da ta haɗo mata. Karɓar kofin Anna ta ce, "Sannu da ƙoƙari Hanne. Je ki huta, ke ma yau kin aikatu sosai." Zama Anna ta yi da dabara da wayo sai da ta sa Mardiya ta shanye kusan rabin kofin tukunna ta rabu da ita. Ɗaya daga cikin dogayen rigunan da ta sa aka siyo mata ta bata ɗaya ta saka sannan ta saka hula. Maganin da Malam Jamilu ya kawo ta buɗe ta bata ta sha sannan ta ce, "Kwanta ki yi barci to." Sakowa ƙasa Mardiya ta yi ta kwanta duk Anna na kallonta. Ganin yadda yarinyar ta kwanta ta naɗe jikinta a waje ɗaya shine ya ƙara gasgata mata tabbas ba cikin walwala suke a rayuwarsu ba. Cike da tausayi da kuma son ta, Anna ta kamo ta ta miƙar da ita tsaye sannan ta ja ta har kan lafiyayyen gadonta ta kwantar da ita sannan ta rufa mata bargo. Ko minti 10 Mardiya bata ƙara ba, bacci ya awon gaba da ita. Tunda Ismat ta rufo ƙofar take jira ta ji Ummu ta ce mata ta sauko ga yunwar da ke kwakularta kamar za ta ci babu. A hankali ta leƙo kanta murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Ummu, in fito?" Haka ta yi ta maimaitawa, jin shirin ya yi yawa ya sa ta turo ƙofar a hankali ta sauko. Toilet ta nufa, ganin shi a rufe ya sa ta yi tunanin ko Ummu na a ciki. Zuwa ta yi ta kara kunnenta a jikin ƙofar tana sake kiran sunan Ummu. Da ta ji nan ma shiru, to ta san tana cikin gida. Har ta yi yunƙurin fita ta tuna da gargaɗin da Ummu ke mata kullum akan kar ta kuskura ko da wasa ta fito daga ɗakin nan. Dariya Ismat ta yi da ta tuna so nawa ta taɓa shiga har cikin gidan kuma ba wanda ya taɓa ganinta. Ta ɓangaren Ummu kam tana can kwance a sume bata san inda kanta yake ba har lokacin. Bayan isha'i da Momi Jamila ta ji yunwa ita ma ta ishe ta yasa ta sauko ɗauke da makullin mota a hannunta. Za ta fice wajen cin abinci daga can ta wuce bincikenta da ta sa kanta yi akan Daddy Sagir. Tana fitowa ta iske Ummu a nan inda ta barta tun kafin magariba. Ita sam ta mance da ita. Wani tunani ne ya zo mata, zuciyarta kawai ta bata ta take ta da mota kowa ma ya huta. Har ta shiga motar kuma ta fasa, gaya ma kanta ta yi ta ce, "Ban gama ɗaukan fansarta ba wallahi." Saukowa ta yi daga motar ta nufi inda take kwance. Waigawa ta yi ta ga ba ruwa a kusa don ta so ne ta antaya mata ko ba komai zai mata ciwo. Rashin samun ruwan da bata yi ba ne ya sa ta kama ƙafarta ta ɗaga. Nan da nan numfashinta ya dawo. Mami Jamila na ganin Ummu ta farfaɗo ta saki ƙafafun nata sai da ta tsartar da miyau tukun ta ce, "Ba na son ki mutu yanzu, so nake sai wannan cikin naki ya haura shekara 10 a jikinki. Na tabbatar da kin wahaltu tukun zan aika ki inda na yi miki alƙawari." Ummu bata ankare ba ta ji ƙafar Momi Jamila a cikin tsummanta. A matuƙar gigita Ummu ta dafe cikinta tana ja da baya da sauri. Ita kanta Jamila ido waje take kallon ƙafar da ta saka ta bugi cikin Ummu da ita. Da sauri ta karkaɗa kai, zuciyarta na ce mata baki ji da kyau ba ne. Cike da ƙwarin gwiwa Momi Jamila ta sake tunkarar Ummu da ke ta ja baya. Wani tashin hankali na ƙara kama ta bayan wanda take a ciki. Ita kanta ta san kwananta ya ƙare ba sai an faɗa mata ba. Tana ja da baya ita kuma tana binta da tsananin tsoro da kuma fargaba. Momi Jamila bata san sanda ta ce, "Haka muka yi da ke? Amana ta kika ci? Dama abin da kike ɓoye min kenan?" Cikin kuka Ummu ta ce, "Wallahi cikin na nan jikina, ban haihu ba." Ta ƙarashe magana tana danganewa da jikin bango. Jiki na rawa Momi Jamila ta damƙi koɗaɗɗen hijabin jikin Ummu. Tana jinta hijabin na yagewa, cikin ya bayyana ƙururu a idonta. Wani wawan ihu ta buga ta janyo Ummu da tsabar yadda jikinta ke rawa, zannuwan suka hau faɗowa ɗaya bayan ɗaya. Duk abin nan da suke Isman na laɓe ta windo tana hango su. Cikin karaji Momi Jamila ta ce, "Don ubanki ina abin da kika haifa, yaushe kika haihu?" Ta ƙarashe maganar siffarta na canzawa zuwa ɗayar siffar da Ummu ke matuƙar razana in ta gani. Baki na rawa Ummu ta ce, "Abin da na haifa ya mutu tun ranar." Wawan mari Jamila ta sakar mata sannan ta ce, "Ba na ce miki da kin ji alamun haihuwa ki zo ki sanar min ba, kar ki zubar min da jinin haihuwa a gida." Ƙara kai mata ƙafa ta yi tukun ta juya da gudu ta yi hanyar ɗakin Ummu tana tafe tana faɗin, "Wallahi yau zan shayar da ke mamaki, a gabanki zan kashe abin da kika haifa sannan in baki ki cinye shi." A firgice Ummu ta bi bayan Jamila da gudu ita ma.
Ismat na ganin sun tunkaro wajen ta juya da gudu ta ɗane cikin wardrobe ta rufe da sauri tana zazzare idanu. A hankali ta buɗe ƙofar ta waje ta dira. Duk da tsayin wajen haka ta dira, tana waigawa ta ga doguwar sanda a wajen. Cikin sanda ta turo murfin da sandar sannan ta raɓe a can ƙasa tana kuka ƙasa-ƙasa. Lungu da saƙo babu inda Jamila bata duba ba a cikin ɗakin nan. Har cikin wardrobe ɗin ta duba amma bata ga wani alamu da zai nuna maka akwai wata halitta a ciki ba. Haka wajen ƙofar wajen nan Allah ne kawai ya hana ta ganin wannan ƙofa. Waigowa ta cikin tsananin ɓacin rai ta ce, wallahi tallahi ki jira dawowa ta yanzu. Ta juya ta fice fu, tana jin gaba ɗaya ta nemi yunwar da take ji ta rasa. Kai tsaye gidan shugaba ta wuce hankalinta a tashe. Imtiyaz har ya kwanta mai kukan banza ta faɗo mishi a rai. Kalmar ta na ƙarshe ya tuna. Tashi zaune yayi a hankali ya ce, ko dai da gaske take? Ya so ya basar da tunanin ƙaramar yarinya amma ya kasa. Kallon agogon wayar shi yayi ya ga 10 na dare saura. A bayyane ya ce, da sauran dare ma. Blue jallabiya ya ɗora akan boxer ɗin jikin shi. Mukullin mota ya ɗauka. Bai leƙa Anna ba ya fice. Kai tsaye unguwarsu ya nufa bayan ya tsaya ya siyo abinci leda biyu har da su ruwa da juice. Yana shigowa layin Momin Jamila na ficewa ta layin gaba. Nesa da wajen ya yi faki sannan ya kwaso ledojin ya fito. Haka kurum ya ji gaban shi na dukan uku uku. Ya ɗan jima a tsaye kafin ya samu ƙwarin zuciyar ƙarasawa cikin filin. A hannu ɗaya ya riƙe ledojin, ɗayan hannun kuma yana haska hanya da wayar shi. Unguwar tsit, baka jin motsin komai sai haushin karnuka sama sama. Tun da ya shigo wajen Ismat ta gan shi a hankali ta sake shigewa cikin duhun tana kwalalo da idanuwa waje. A tunaninta ko Momi Jamila ce ta zagayo. Kai tsaye wajen ƙofar ya nufa. Gefe ya samu ya ajiye ledojin hannun shi tukun ya sa yatsa ɗaya yana ƙwanƙwasa ƙofar a hankali. Ummu da ke tsaye ta kasa buɗe murfin wardrobe ɗin saboda abubuwan ban tsoro da take gani tun sanda Safiya ta sa aka yi buge-bugen nan. Tana jin an fara ƙwanƙwasa wajen ta yi tunanin ko Ismat. Jikin murfin ta matsa a hankali ta ce, Ismat kar ki fito, ki zauna a nan, ban san da me Jamila za ta dawo ba. Sam Imtiyaz bai ji ba, shi ma murya ƙasa-ƙasa yake faɗi, ki fito ga abinci na kawo miki. Ismat na can cikin duhu ta shaida muryar Imtiyaz da har zuciyar shi ta ƙara yarda cewa ba mutum bace. Yana cikin wannan tunani ya ji carab ta riƙe mishi gefen riga. A tsorace ya ja baya yana jin a uziya da ƙarfi. Haske ta yayi jin muryar ta ta ce, yaya? Ƙara haska ta yayi tun daga sama har ƙasa sai da ya tabbatar da bai ga kofato ba tukun ya tsugunna daidai tsawonta. Busassun hawayen da ya gani a fuskarta cike da tsantsar mamaki ya ce, me kike yi a nan? Wa ya sauko da ke? Murya a sanye tsabar yadda yunwa ta yi mata ligib ta ce, da kaina na sauko, matan nan ce ta ce za ta kashe ni kuma ta ba umma na ta cinye. Shi ne na dirgo da kaina na ɓoye a can. Ido a waje Imtiyaz ya ce, wace ce wannan to? Taɓe baki tai tana watsa hannayenta alama bata sani ba. Zuciyar shi ke ta gargaɗin shi akan ya tafi, kar ya saka kanshi a cikin problem. Akwai tambayoyi danƙare a bakin shi amma ya kasa samun natsuwar yi mata su. Ledojin da ya ajiye a gefe ya ɗauko hannunta ya kama ya ce, abincin ne na kawo miki, gashi ki je ciki ku cike da ummanki. Ƙin karɓa ta yi a hankali ta ce, ka zo ka tafi da mu gidanku, kar wannan matar ta kashe ni. Ina kallo tana dukan Ummu ɗazu. Sosai yake jin maganar ta a ran shi. Cikin dakiya ya ce, zan zo gobe, kin ga yanzu dare yayi. Da kanshi ya maida ta ciki sannan ya tura mata ledojin. Har ya juya zai tafi ya ji ta ce, dan Allah ka dawo. Gida mata kai ya sannan ya ce, ki ce ina gaishe da Ummu. Akan idon shi ta rufe wajen sannan ya juya da sauri ya bar wajen. Tana rufe wajen ta ji muryar Ummu cikin kuka tana kiran sunanta. Da sauri Ismat ta buɗe wajen ta zuro kanta waje ta ce, Ummu ta tafi? Ajiyar zuciya mai nauyi Ummu ta sauke duk da tashin hankalin ganin naman Mardiya da karnukan Jamila ke ci na nan sabo fil a zuciyarta. Hakan bai hana ta jin nutsuwa ta wani fannin ba. Saukowa Ismat ta sannan ta ja ledojin da Imtiyaz ya kawo mata da ƙyar ta sauko da su. Kallon ta kawai Ummu ke yi da mamaki, bakinta na rawa ta ce, ina kika samo wannan Ismat? Fita waje kika yi? Ta yi maganar jikinta na rawa ganin kamar wahalarta ta zo ƙarshe. Taɓe baki Ismat ta yi sannan ta watsa hannayenta alamar bata sani ba. Sanda Momi Jamila ta dangane da gidan shugaba ta iske ta ita ma hankalinta a tashi saboda neman gawar Safiya da ta yi ta rasa ko sama ko ƙasa. Cike da firgici shugaba take sanar da Momi Jamila wannan tashin hankalin. Momi Jamila ta ce tabbas akwai mai shirin ganin bayan mu. Me yasa sai da muke kan jin daɗin fawa da kuɗi abubuwa ke neman canza mana? Cike da ɓacin rai shugaba ta ce
Shi kanshi Mago ya ki amsa kiran da nake ta faman auna mishi tun da na nemi gawar yarinyar nan na rasa.
Babban ashar Momi Jamila ta buga gaba ɗaya ta manta dalilin zuwan ta wajen shugaba.
To, ƴan uwa masu sauraro, yi haƙuri na kwana, sai mun sake saduwa da ku a kashi na gaba. Taku har kullum Manya Yasmin.
Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Nazarta TV, to ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.